Duk arewacin Najeriya babu wata jiha wadda ta ƙirƙiri football academy. Inda duk kaga football academy, to makaranta ce mai zaman kanta. Malam Dikko Umaru Radda, farkon zuwan shi ya ba da umarni cewa a kafa football academy wadda za ta rinka training 'ya'yan jihar Katsina a harkar koyon ƙwallon ƙafa. In suka koya kuma, a ba su dama su tafi wasu club club na ƙasar nan ko kuma ma club club na waje.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya nan.
Alhamdulillah, a shi wannan ɓangare na jin daɗin matasa da wasanni da bunƙasa su, mai girma gwamna ya yi abubuwa da dama wa'inda zan ɗauke su ɓangare zuwa ɓangare, wanda in na ɗauki kamar shi ɓangaren wasanni, ɓangaren wasanni ɓangare ne wanda yana da yawa. Muna da aƙalla associations guda 20 da wani abu. In na ce associations, ina nufin ƙungiyoyi na wasanni waɗanda ke ƙarƙashin Sport Council, wanda Sport Council agency ne ƙarƙashin ita wannan ministry tamu, wanda misali akwai ƙwallon ƙafa, ɗaya ce daga cikinsu, akwai ƙwallon kwando, ƙwallon hannu, ƙwallon hockey, athletics da sauransu. Kowane ɓangare yana zaman kanshi. Muna da ɓangarori aƙalla guda 23 ko da huɗu. So kuma babu ɓangare guda wanda gwamnatin Malam Dikko Umaru Radda, PhD, CON, bai ba da gudunmawa ba. Misali, in ka ɗauki ɓangaren ƙwallon ƙafa, a ɓangaren ƙwallon ƙafa mun sani cewa zuwan Malam Dikko Umaru Radda, shine gwamna na farko a arewacin Najeriya wanda ya fara ƙirƙirar abin da ake ce ma football academy. Duk arewacin Najeriya babu wata jiha wadda ta ƙirƙiri football academy. Inda duk kaga football academy, to makaranta ce mai zaman kanta. Malam Dikko Umaru Radda, farkon zuwan shi ya ba da umarni cewa a kafa football academy wadda za ta rinka training 'ya'yan jihar Katsina a harkar koyon ƙwallon ƙafa. In suka koya kuma, a ba su dama su tafi wasu club club na ƙasar nan ko kuma ma club club na waje. So ita Katsina Football Academy an ɗauki yara 60 'yan asalin jihar Katsina wanda ana horar da su yanzu haka. A kwanaki mun je tare da mai girma chief of staff na mai girma gwamna, aka buɗe ko aka ƙaddamar da waɗannan yara guda 60 da aka ɗauka. Ana ba su training na ƙwallon ƙafa. Baya ga shi, akwai kwamfutoci da aka saya aka sanya a makaranta, ana koya ma yara wannan training na kwamfuta, kuma ana koyar da su darussa na lissafi da na Turanci, domin shi ka san ita career ta ƙwallon ƙafa kaɗan ce, da ka kai wasu shekaru za a ce ka yi ritaya ka batta. To saboda wannan dalili mai girma gwamna ya sanya cewa a rinka koya musu ilimin kwamfuta, a koyar da su ilimin lissafi da na Turanci, wanda ko da sun bar ƙwallon ƙafa suna da abubuwan da za su yi relying kan shi. Sannan akwai skill acquisition training da ake basu. So alhamdulillahi, cikin waɗannan yara akwai waɗanda aka samu aka ɗauka a cikin club na Najeriya, 'yan under 23 team da ke buga mana Najeriya. Akwai waɗanda aka ɗauka aka je da su Turkey da waɗanda aka kai Morocco suka buga wasa na Najeriya duka. Akwai yaranmu akalla guda uku da aka ɗauka. Yanzu haka akwai yara da muke sa ran an gayyace su, za su su buga ma national team daga ita a football academy. So alhamdulillah, kaga wannan initiatives na mai girma gwamna ya haifar da alheri. Sannan ina so in gaya maku akwai yaran nan mai girma gwamna ya bamu dama za mu tai da su ƙasar waje domin su je su yi wasanni na sada zumunci kuma su ga yadda ake wasannin nan a waje. Da za mu je da su Dana Cup, lokaci ya ƙure, muka dawo muka yi tunanin a kai su Spain. Then sai aka ba da shawara cewa an fi yara sun fi samun damammaki a ƙasashen Larabawa fiye da ƙasashen Turawa, wanda haka ta sanya za mu tafi Morocco da su, not Morocco, za mu tafi ƙasar Qatar.
Doha.
Doha.
Insha Allahu akwai teams da dama. Yanzu haka magana da nake da ku, kusan embassy na Najeriya sun gama magana da embassy na Qatar din. Shirye-shirye muke jira kawai a turo mana amincewa na magana visa. Mun yi applying, an yi komi, kuɗi already suna nan ƙasa, mai girma gwamna ya bada wanda za a yi komi. Muna jira kawai a bamu visa, za mu tafi da yaran nan, za su je su bubbuga wasanni, inda rabo mu baro wasu can.
Allah ya amince.
Ko in an ɗauke su mu dawo a yi shirye-shirye a maida su su je su ci gaba da yi. So a nan ɓangaren kenan Katsina Football Academy. Sannan in ka ɗauki akwai Katsina United, Katsina United Football Club, zuwa mai girma gwamna, ina tabbatar maku on record wanda zan iya nuna maku komi, mai girma gwamna ya ba su kuɗi fiye da rabin biliyan. In na ce rabin biliyan, ina nufin miliyan 500 da wani abu. Ya ba su kuɗi fiye da miliyan 500. Duk abin da suka zo da shi yana ba su domin a taimaki matasa na jihar Katsina. Kuma mun sani, alhamdulillah, sadda na zo Katsina United tana mataki na 15, a mataki biyu ya rage ta shiga relegation. Amma cikin hikimar Ubangiji, sadda aka gama season na last year, sai da muka dawo muka yi ta tahiya sama, muka dawo mataki na bakwai sadda aka gama season. So taimako ne na mai girma gwamna da kuma yadda yake bada gudunmawa ga matasa a wannan bangare. Sannan in ka ɗauki bangare na club club assistance da mai girma gwamna ke badawa, akwai football club owners na Katsina State baki ɗaya, mai girma gwamna ya ba su gudunmawa kuɗaɗe domin su je su yi competitions. Akwai clubs da dama na zone zone, wasu na local government, suna rubuto mana suna neman assistance, mai girma gwamna yana ba su. Sannan in ka ɗauki kamar stadiums namu da muke da su, akwai stadium na Daura, mai girma gwamna ya ba da kuɗi. Yanzu haka muna cikin aikin gyaran shi, wanda kila in lokaci ya bada muna iya zuwa da ku ku gano yadda ake aikin, dan na sa an ɗauki hotunan kafin a fara aikin da kuma hotunan da in Allah ya dan an gama aikin, wanda za mu iya ba ku su nan gaba an gama don mutane su gani su kuma gamsu. Ana na yanzu haka ana gyaran stadium na Daura, ana upgrading din shi. Sannan akwai gina stadium da muke yi a garin Charanchi, a Charanchi Local Government. Stadium ne irin na zamani. Insha Allahu muna jiran zuwan mai girma gwamna, za mu je mu flagging off na fara shi. Already an riga an yi kankare, an tara, har ma an fara fencing din shi daga baya. Kuma insha Allahu yana nan za a ci gaba da yi. Yanzu haka a budget namu na 2025, mai girma ga gwamna ya ƙara zuba kuɗi wanda za a ci gaba da aiki in Allah ya so ya yarda. Akwai stadium na Ɗanja, shi ma insha Allahu yana cikin budget namu, za mu zuba wani abu ciki domin mun je Honorable Rabo Tambaya, chairman na Ɗanja, ya ba mu fili donation ga state government domin a gina masa stadium. Mun anshi hilin, yana hannunmu yanzu ministry, kuma insha Allahu za mu je a fara wani abu kamar yadda muka je aka fara na Caranci. So akwai maganar ƙwallo ta golf, wanda a jiya, a shekaran jiya suka gama Governors Cup a birnin tournament da aka yi ranar Litinin. Mun je, ni na wakilci mai girma gwamna wajen fara shi. Mai girma gwamna ya ba su gudunmawa ta kuɗi, wanda a wurin shi chairman na board of binnan directors na ita golf, mai girma Galadiman Katsina, Justice Sadiq Abdullahi Mahuta, ya ce a masu godiya wajen mai girma gwamna. Shi kan shi kaftin na Katsina Golf, General Bindawa, JS Bindawa Janaidu, ya ce su ma a masu godiya. Kuma mu ministry na san me aka ba su, kusan sun ce kashi 75 na abun da suka kashe da suka yi a hilin mai girma gwamna ya ba su, wanda kuma gaskiya haka ne. And sun yi hosting akalla mutum 120 da wani abu da club club har daga Lagos wasu sun zo. Zuwan su alheri ne, because activities mutum 120 da wani abu, manyan mutane, kuma duk wanda ya zo ya sauka masauki, ya ci abinci, ya yi activities, an kashe kuɗi, sun shigo jihar Katsina. Masu sana'o'i da wurare Hotels da sauransu, su ma sun samu karuwa.
da masu wuraren hotel.
So ci gaba ne gare mu, tunda shi dama ita ɗaya daga cikin abubuwan mu na ministry namu ta wasanni da youth, duk activities ɗin da ake yi zaka iske in ka bada dama a yi su, to ka taimaki economy na jiharka, wanda kuma alhamdulillah mai girma gwamna yana ta ƙoƙari a wajen wannan. Sannan zuwan mai girma gwamna ya ba da dama, akwai kofi da aka buga na Youth Fund na mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Mai girma gwamna ya ɗauki nauyin bugawa kuma ya ba da wurin da aka buga. Jihohi kusan 10 sha wani abu sun zo nan Katsina an buga competition ɗin. An kuma jihar Katsina, cikin hikimar Ubangiji, a ƙarƙashin shi shugaban Youth Fund ɗin, Alhaji Aminu Wali, wanda aka fi sani da AA Rahama Petroleum, shi ke shugaban ita wannan ƙungiya a jihar Katsina. Kuma ƙungiyar shi, yaran shi su suka ci kofin mai girma shugaban ƙasa. A nan Katsina aka buga shi, kuma a nan Katsina 'yan Katsina suka yi sa'a suka ci wannan. Akwai 'yan ƙwallon volleyball da muke da su, sun je sun buga national competition, da tahiyar su da duk abun da suka kashe, mai girma gwamna ya ba su gudunmawa kuɗi, ya ɗauki nauyi aka je aka buga shi. Akwai badminton Northwest Cup da aka yi, shi ma mai girma gwamna ya ba da kuɗi gudunmawa aka buga shi. Akwai ƙwallon para soccer ta guragu, mai girma gwamna ya ɗauki nauyinsu suka je suka buga wasa, suka zo na biyu a ƙasa, kuma ya sake ba da kuɗi ta hanyar mu muka rubuta ya ba da, kuma aka zo Northwest Cup a nan Katsina, yana nan shi ma za a buga, kuɗin su na ƙasa yanzu haka. So ina son kuma in tabbatar maku, a sanda na zo, ita ƙungiyar Katsina United Club, banda wannan kuɗaɗe da na gaya maku mai girma gwamna ya basu farkon zuwan shi fiye da miliyan 500. Na roƙi cewa muna buƙatar mota. Dalili, sadda muka zo ina kwamishina na Rural and Social Development, duk sadda United za ta yi wasa ni ke ba su aran mota, bus ta ɗaukan masu technical officials nasu. So na yi roƙi mai girma gwamna, na ce masa yau mai ba da aro ya koma shi za a ba Shi za a ba aro.
aro.
Ya dariya ya ce mi nike nufi? Na ce mashi ran kai ɗaya, Katsina United ba ta da mota, wadda ke gare ta muna da labari ta lalace, ni ke ba su aran mota, yanzu kuma na koma ni zan rinka roƙo. Ya ce in dai wannan ne to ya ba da mota, mota ma ba ɗaya ba ta ɗauki ta kanka, ya ba da hadda coaster. Alhamdulillahi, cikin sati 3 da yin wannan magana ya ba mu Hummer bus, ya kuma ba mu coaster bus, suna nan duka an lulluɓe su da banner da ita suke tafiya, motoci guda biyu wanda ya ba Katsina United. So a ɓangaren wasanni akwai abubuwa da dama gaskiya da mai girma gwamna wanda in na ce ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya zan ɗauko su har sai yamma ya mana ko dare ban gama taɓa nan ba.
Ta'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A al'ummar jihar Katsina su gode ma Allah, Allah ya kawo musu gwamna haziki, fasihi, masanin aiki, akili, ma'abocin hankali, wanda Allah ya sa yake ƙauna al'ummar jihar Katsina, kuma ya taho da niyya da zulɗin ya gina sai ya taimake su. So kuma da yake Allah ke cikin hudar, Allah ya karɓi addu'o'insu, Allah ya shiga cikin hudar, Allah yana sanya mashi hannu all the time. Za ga cewa dukkanin abin da Malam Dikko Umar Radda, Allah shi kare da a gare shi ya ɗauko, Allah yana shiga cikin hidimar, kuma Allah yana kama shi. Don haka ba wayan Malam Dikko Umar Radda ba ne, ba dabarar shi bace, ba iyawar shi bace ba, a'a, hudda Allah ke yin ta. Don haka mu kira mu ga al'ummar jihar Katsina shine kar su gajiya, su ci gaba da taimakon gwamnati addu'a. Allah ka shiga cikin hudar Malam Dikko Umar kamar yadda ka saba. Allah kar ka gajiya da shi. Allah ka ba shi ikon sauke nauyin al'umma. Allah ya sa ko da yaushe al'ummar jihar Katsina idan suka buɗe ido su rinka kallon Dikko Umar ɗin ne cece su, Dikko Umar ɗin ne kawo musu agaji, Dikko Umar ɗin ne kawo musu arziki, sanadiyar Dikko Umar ɗin ne suka samu zaman lafiya, sanadiyar Dikko Umar ɗin ne kasuwanci sai inganta. To don haka kullum muna kira da al'umma su ci gaba ta wani gwamnati addu'a, kuma insha Allah mai goyo ki juri jiga wata ɗinki zai zama mutum in Allah ya so ya danda Dikko Umar ɗin ke ƙoƙarin faranta ma talakawan jihar Katsina ba dare ba rana, bai zama gidan shi, kullum yana garuruwa domin ya je kawo aika na alkhairi, ya samu intervention da partnership. Allah ka shiga cikin hudar iyalin shi haka. Allah ko bayan baya raye, Allah ka inganta mashi zuri'ar shi. Allah ya sa Malam Dikko Umar ɗan waye gari a ce gashi an rantsar da shi matsayin shugaban ƙasar Najeriya domin ya samu wadataccen tattalin arziki, ya gyara mu noman mu, ya gyara mu tattalin arzikin mu, ya gyara mu ɓangaren lafiyar mu, ya samu da tsaro, ya taimaki matasan mu, ya taimaki matan mu, ya taimaki 'yan kasuwan mu, ya taimaki malaman mu na addini, ya taimaki malaman mu na makarantar zamani domin ya inganta rayuwar al'umma. Wannan shine a taƙaice.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.